Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Gidan Duhu, kashi na 8. Na kasance ni nursing officer 2 ne, wato ma'aikacin jinya, a asibitin Ganau Specialist Mambiya. Na ɗauki tsawon lokaci ina aiki a wajen, amma ban samu ƙarin matsayi ba. Kasancewar da kwalin NCE na samu aikin. Saboda yanayi na iyali a gida kuma na gagara ƙaro karatu, bare na samu ƙarin girma. Kowa ya nutsu ko tari baka ji, muna ci gaba da sauraron labarin da tsoho yake bayarwa. Ya ci gaba. Wata rana ne aka kawo ta patient mai tsohon ciki, ta jigata sosai har ta kasa haihuwa da kanta. Hakan ya sa likitoci suka yanke hukuncin yi mata tiyata. A wannan ranar ni ke da duty tare da likitan da zai jagoranci tiyatar. Don haka ya sanar da ni cewa a wannan rana kada mu sake a bata abinci ko abin sha kafin shiga aikin. Cike da biyayya irin na yaro ga ubangidansa na karɓa masa da insha Allah sa ba za a samu matsala ba. Gudun samun matsala na sanar da masu jinyar matan nan wannan doka. Bayan fitar likitan da kamar daƙiƙa 180, NO wato Nursing Officer 1 Hisham ya shigo ɗin tare da jana gefe, da alama yana so ya keɓance da ni ne don yin wata tattaunawa ta sirri. Wani wuri mara hayaniya ya nufa da ni a cikin asibitin sannan muka tsaya. Ya ce, yau wayan labai Sabi'u, dama wata 'yar alfarma nake nema daga gare ka. Ko da yake bana ce alfarma ba, domin wata harkar ƙaruwa ce na zo maka da ita. Ka san an ce da arziki a garin wasu gara a garinku, a garin naku ma gara a unguwarku, ko a unguwar taku ma gara a gidanku, son samu ma a ce a ɗakinku ne. Ya sauke yana ‘yar dariya. Gani yana ta gindayar da ni, kuma na kasa gane inda kalaman nasa suka dosa, ga tarin ayyuka da yawa a gabana. Sai na ce da shi ka yi hanzari ka amayar da kalaman ka Hisham. Akwai majinyata da yawa da suke jira na a ciki. Ya ɗan yi murmushi sannan ya shiga kewaya ni yana cewa da ka yi haƙuri kaɗan ai za mu je wurin yallaɓai. Tunda har ka ga na kira ka duk da cewar ina sama da kai a wurin aiki, kai kuma kana sama da ni a shekaru, ka san cewa da wata a ƙasa. Na yi shiru kawai ina sauraren shi. Ya ci gaba da cewa harka ce ta ƙaruwa na zo mana da ita, ni da kai za mu samu manyan kuɗi, matuƙar harkar nan ta faɗa ba tare da matsala ba. Zuwa lokacin na fara gajiya da dogon sharhinsa. Na kalle shi fuska ba yabo ba fallasa, na ce ina sauraron ka. Me ce harka? Ya sake fuska cike da walwala, ya ce yauwa yallaɓai, haka nake so. Ina wannan patient ɗin mai ciki? Ita nake son ka san yadda za ka yi ka shayar da ita wannan. Ya ciro ‘yar ƙaramar roba yogurt daga cikin aljihunsa yana miƙa min. Na karɓa ina ƙarewa robar kallo kamar wannan ce na farko da na fara ganin abin shan. Can na ɗago da duba na zuwa kansa. Na ce amma dai kana sanar da cewa aiki za a yi mata ko? Nan da cikar sa'a ɗaya. Sha ko cin wani abu yanzu barazana ne ga rayuwarta. Kuma kai ka san hakan fiye da ni. Amma me yasa? Shin kashe ta kake son yi ne? Na ci gaba da tsare shi da ido. Sai kawai na ga ya bushe da dariya kafin ya gimtse ya ce yanzu ka fahimci yaran ai. Kawai fiyun ya fitar da sautin daga bakinsa tare da saka hannu a wuyansa alamar yankawa. Cike da mamaki na kalli matashin da kyau. Na riƙe kunne na da hannu ɗaya ina faɗin ka ji ni da kyau Hisham. Ni da kai ba ɗaya ba ne. Bambancin mu shine ni ina da imani, kai kuma baka da shi. Ni ba zan iya kisa ba, amma kai ka saba yin shi. Ina maka wasiya da ka ji tsoron Allah makaɗaici, ka sani yana jiran mu a madakata. Wai ta yallaɓai, ba wa'azi na kira ka kai mun ba. Idan haka kake so, ka je masallaci, a can ne za a saurare ka da dalili. Ya faɗa yana haɗe fuska kamar shugaban tawagan 'yan wuta. Can kuma kamar wanda ya tuna wani abu, sai ya bushe da dariya ya ce kai ma ka ji da kyau yallaɓai. Da kai da ba kai wannan aikin kammalalle ne. Kai ka san ni, ba na karaya, domin kuwa ni marucin kan dutse ne, ban fito ba sai da na shirya. Turmin tsakar gida shalugudan mahassada. Ya kewaye ni tare da dafa kafaɗa ta yana murmushin da na kira da na mugunta. Sannan ya ce ba shakka idan mage ta makance, bera sai ya zo tsirara a gabanta yana rawa. Ina ga ka manta waye Hisham a ɗin nan. Kamar yadda dai na faɗa maka, aiki ko baka yi min ba wanzaje ne. Sai dai ina so ka ajiye wannan a toshasshiyar ƙwaƙwalwarka, zan nuna maka juyewar reshe da mujiya. Ya ƙarasa zancensa a gadarance yana min kallon benen wada, sannan ya juya ya koma ciki. Na ɗaga murya sosai ina faɗin sai ta Allah ba taka ba, ni kainuwa ne da shan Allah.
Daga haka na juya na koma bakin aikina ina ta jera tsaki. Bayan wasu 'yan mintuna da basu gaza 30 ba, muka shiga ɗakin tiyata da matan nan. An yi nasarar kammala aikin, sai dai wani abin da ya firgita mu shine babu alamun motsi tare da ita. Likitan ya yi 'yan dube-dubensa, a ƙarshe ya tabbatar mana da mutuwarta da dalilin hakan cikin alhini da kiɗima. Don kuwa ya san mutuwarta ta bar mana baya da ƙura. Ni ne mutum na farko da likitan ya fara zargi, don haka ya kira ni ofishinsa cike da tuhuma, ya tambaye ni yadda aka fara, har na bari aka shayar da ita abin sha. A nan na nuna masa ban san komai ba, ya sallame ni. Bayan kwana 2 ya sake kira ni akan na amsa laifin kisan Murjanatu. Na kafe fafau, ni fa ban san komai ba. Sai ya fito da wani faifan CD, ya saka a kwamfuta sai ya nuna min. Abun mamaki a cikin ɗaukar, ni ne tsaye tare da Hisham riƙe da robar yogurt. Sai dai abun firgicin shine kalaman da shi ya faɗa suka dawo bakina, yayin da na kalaman suka koma bakinsa. Kuma an datse duk wasu wurare da za su fito da ainihin gaskiyar abin da ya faru. Hakan ya tabbatarwa da likita cewar ni na nemi taimakon Hisham akan kisan ya ƙi min. A nan na daskare akan kujera kamar mutum mutumi ina ta mamakin wannan al'amari. Dakata dattijo, me alaƙar labarin da kake bamu da wannan shari'ar da muke yi? Alƙali ya faɗa yana kallon dattijo. Dattijo ya gyaran murya, kana ya ce ranka ya daɗe, akwai alaƙa sosai. Kamar yadda tushiya ta kasance mafarin dawa, haka wannan labarin shine tushiyar wannan laifin. Shikenan, muna sauraron ka. Tun daga nan kuma alƙali bai sake cewa komai ba, haka lauyoyi suka zuba masa idanu. Dattijo ya ɗora labarinsa da faɗin, ganin na yi shiru, sai ya zaci ko na amsa laifina ne. Ya durƙusa janyo lokacin teburinsa yayin da na afka kogin tunani. Zan nuna maka juyewar reshe da mujiya. Waɗannan kalamai na Hisham su ne suka shiga dawowa a masarrafar jina kamar a lokacin ya furta su. Karɓi wannan, zancen likita ya ratsa kunnuwa na. Na kalli takardar da ya fito mini da ita, na amshe ta ina faɗin takardar meye. Saƙo ne daga ofishin admin manaja. Za ka iya dubawa, ai ka iya karatu ko? Na sha jinin jikina domin ƙwaƙwalwata ta ayyana mini cewa ba alkhairi zan gani a cikin takardar nan ba. Kamar wanda aka yi wa dole, haka na warware takardar nan na karanta. Zumbur na miƙe ina faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Takardar kora kuma? A wani dalili? Me yasa ba za ku yi zurfin bincike ba kafin ku yanke hukunci? Wannan za ka iya zuwa ka tambayi admin manaja. Nawa isar da saƙo ne kawai. Ya maido min cikin gatsali. Na sauke na nauyi ajiyar zuciya ina faɗin Hisham, ka yi nasara a kaina yau. Makircinka ya ci ni a yau. Amma ka sani wata rana ƙarya ba za ta tasiranta akan gaskiya ba. Kuma ranar ƙin dillanci tana nan zuwa. A ranar za ka girbi irin da ka shuka. Na yi zancen cikin wani irin yanayi, kamar Hisham ɗin ne a gabana. Sannan na juya na fito. Ko da yake na lura da yanayin mamaki da alamomin tambayoyi a bakin likita, amma ban tanka masa ba. Na je na tattare kayana na nufa hanyar fita daga ofishin cike da kunci. Na yi nisa sosai na ji ana ta kwasar dariya a bayana. Ko da na juya kamar da yadda na yi tsammani ne, Hisham ɗin ne. Ya ce, ka ga abin da zan iya ko? Yanzu ka tabbatar duk abin da nake so sai na samu? Kafin ka tafi, yana da kyau na warware maka kullin da ke cikin ƙwaƙwalwarka na tunanin yadda na zartar da wannan aikin, kuma laifin ya dawo kanka, har da guzurin takardar sallama. Ban ce masa komai ba, kuma ban tafi ba. Ya hau zuba mini murmushin mugunta, ya ci gaba da faɗin bayan na bar wajenka, na je na ba Sister Esther, ɗaya daga cikin wadda kuke duti tare. Bayan likita ya yi kiranka ka tafi, su kuma dangin mai jinya suna waje, shine ta shayar da ita yogurt ɗin. Bidiyon da ka kalla kuwa, dama na ajiye yaro na a kusa, ya ɗaukar mini. Sautin kuwa wurin masu fasaha na je aka caccanza mini shi. Yanzu na san ka fahimci juyewar reshe da mujiya da kyau ko? Ya sake bushewa da dariya. Babi na 11. Yaro bari murna karanka ya kama zaki. A maimakon na ji haushi sai kawai na jefe shi da busasshen murmushi. Na ce da shi yaro bari murna karanka ya kama zaki. Su rayukan da kake tutiyar ka kashe, kake ganin ka ci bilis. Haƙƙin jininsu a wuyan waye rataya. Da ma za ka fahimci gaskiya da ka daina cinikin rayukan bil'adama, kana cin amanar aikinka. Domin wata rana abin ba zai maka kyau ba, haka ranar ƙin dillanci tana nan zuwa. Ina gama faɗa na juya na bar asibitin. A yau kuwa shekaru 3 da bari na aiki, na samu labarin cewar asirin Hisham ya tonu, da na an kore shi daga aiki. Daga ƙarshe ma ya samu hatsari ƙafarsa ta lalace har sai da aka yanke masa ita. A waccan ranar da aka kore ni daga aiki, a ƙofar fita na haɗu da wani abokina da muka yi rayuwar makaranta.
Tun daga ƙaramar elementary har zuwa secondary. Tun bayan da muka ƙare makaranta ban sake saka shi a idanuna ba, sai a wannan lokacin na yi tozali da shi. Duk da na ga sauyi sosai a tattare da shi, ya canza ya yi bulbul, fatarsa kawai a bar kallo ce. Da alama sanyin AC ya huda ta. Daga dakakkun tufafin da ke jikinsa da motar da yake ciki kaɗai, za ka iya fahimta cewa naira ta sami gindin zama a wajensa. Cike da farin ciki muka gaisa a tsaitsaye, kasancewar akan hanya ne. Sai ya ɗauko compliment card ɗinsa ya bani. Na yi masa alƙawarin zan neme shi da zarar na nutsu. Daga wannan lokacin ne kwanakin mummunar ƙaddarar rayuwata suka fara kusanto ni. Haka na koma gida jiki a mace, na kasa shaidawa iyalina abin da ke faruwa. Tunani ya auri ƙwaƙwalwata. Gashi a lokacin an saka ranar auren babban ɗana Mudassir, kuma ga wannan abin da ya faru. Ko a lokacin da nake aiki ma albashina bai taka kara ya karya ba, saboda kasancewa ta ƙaramin ma'aikaci. Wani lokacin ma kafin wata ya ƙare sai na haɗa da bashi nake iya riƙe gidana. Gashi kuwa duk a cikin yaran nan nawa babu wanda yake da takamaiman aikin yi. Duk karatu suke, Mudassir ne kaɗai yake ƙoƙarin neman aiki da takardunsa, sai ƙaramar sana'a da yake yi ta aikin ƙarfi. Shi kuwa Haris tun a ƙuruciya yaro ne mai ƙwazo da ƙoƙarin neman na kansa. Shi yasa yake bin abokanansa zuwa kasuwa yana taya su jiran shagon da suke yi. Tun a wannan lokacin kuma kasuwanci ya shiga jininsa. Da ya dawo daga makaranta zai wuce kasuwa, wani lokacin ma ko yunifom baya cirewa. Daga nan ya tattara hankalinsa ya mayar kan kasuwanci, har Allah ya tarfa garinsa nono, shine sila arzikinsa. Bayan kamar makonni 3, yanayin gidana ya fara tagayyara. Ina cikin wannan yanayi na damuwa da tunanin mafita, na tuno da abokina Alhaji Muttaka. Da haka ne hanzarin ɗauko katinsa na kufi lambobin wayarsa na danna masa kira. Ya saka mana rana haɗuwa. Bayan mun haɗu na labarta masa halin da nake ciki. Ya mana alƙawarin zai taimake ni. Sannan ya ce washe gari na zo mu je, zai kai ni masana'antarsu. Daga lokacin kuma insha Allah kukana ya ƙare. Dattijo ya ɗan dakata da alamar zai ɗan huta ne kafin ya ƙarasa labarin. Ne kuma a lokacin na gyara kishingiɗa da na yi akan kafaɗar Umma. Yana tsimayen jin abin da ya sauya halayyar kakana. Mutumin da a duniya ban tuna wanda na san ya fi shi kirki, haƙuri da kawaici tare da nuna tsananin ƙauna ga zuri'arsa ba. Uwa uba ga tsananin taimakawa addini. Shi ne kuma ya tarbiyyantar da mahaifanmu, ya dasa musu ƙaunar addini da riƙo da shi a zuciyoyinsu, wanda dalilinsa ne har mu jikoki muka taso a haka. Shi ne fa mutumin da yake raba kuɗi kamar mai kyauta da takardu. Da a ce idanuna ba su gane mini komai ba, da a ce kunnuwana ba su jiye min komai ba, da a ce ba a bakinsa nake sauraron wannan labari ba a yanzu, da ba zan taɓa amincewa shi ya aikata wannan mummunar aika-aika ba. Ya gyara tsayuwarsa yana ci gaba da bada labarin. Wannan rana ita ce ranar da ba za ta taɓa shuɗewa a ma'adanar taskace shuɗaɗɗen abubuwan da ke ƙwaƙwalwata ba. Ita ce ranar da na ɗauki mabuɗin mummunar ƙaddarata. Ita ce ranar da na buɗe ƙofar ƙaddarar tawa tare da afka a cikinta. Washe garin ranar kamar yadda na alƙawarta masa, na je har gidansa. Daga nan ya ɗauke ni a motarsa. Rana ce da na tashi cike da farin cikin ganin cewar zan samu damar ci gaba da kula da iyalaina da gumina a karo na biyu. Tafi muke a hanya ina hasashen wani irin kasuwanci ne zan fara. Sannan ya yanayin ma'aikatar take. Na yi nisa a karatun wasiƙa jakin da nake, na ji ya taka birki. Na ɗago da fara'a na kalle shi, sai ya ce da ni, ai mun ƙaraso kamfanin namu, sauka mu je. Ban ce uffan ba sai murmushi da nake ta zabgawa. Na buɗe ƙofar ina ƙarewa kamfanin da wurin kallo. Wani wuri ne a can ƙarshen gari. Tsit, ba kowa, ba komai a wajen. Sai wani rusasshen tsohon gini da ke kusa da gaɓar kogi. Daga waje dai zaka ga ginin kamar kango. Ya shiga gaba ina take masa baya har muka kutsa cikin ginin. Daga ciki kaɗan muka tarar da wata ƙofa a ɓangaren hagu, ya nufi ƙofar. Ni kuma a lokacin ne na ɗaga duba na zuwa saman ƙofar, inda na ga wani irin rubutu da ya ja hankalina. Rubutu ne da aka yi shi da wani fenti mai launin jini. Gidan duhu. Shi ne abin da aka rubuta. A gefe-gefen sunan an saka symbol, wato alama ta ƙwarangwal. Tun a nan na fara shan jinin jikina, har sai da ya waigo ya ce, mu je mana abokina. Na bi bayansa a tsure. Sai dai me, muna shiga ƙofar duhu mai tsanani ya mamaye ganina, ta yadda ko tafin hannuna ba na iya gani. A raina na ce lallai wannan wuri ya ci sunansa gidan duhu. Ba don kasancewar namiji ya ihu razana akan ƙaramin abu abun kunya ba ne, da babu abin da zai hana ni kwarara uban ihun da zai firgita jama'a wurin. Dan ji nake kamar wasu dogayen yatsu masu farata suna taɓa fatata. Alhaji, wannan wani irin masana'anta ce? Kafin na ƙarasa tambayar, kunnuwana suka fara tsinkayo mini wasu irin surutai cikin ƙananan sautuka da bana iya gane me ake faɗa. Har a lokacin tafiya muke bai ce mini kanzil ba, har muka isa ga wata jar ƙofa Ya tura ta sannan ya ja hannuna zuwa ciki. Kwatsam, sai ga mu a tsakiyar wasu irin mutane cikin wani faffaɗan ɗaki mai faɗin gaske. Mutanen da a ƙiyasi za su kai mutum 25 suna kai kawo a wajen. Kowannensu kuma yana sanye da doguwar riga ja wacce take iyaka gwiwarsu. Sun saka wani jan fenti kewaye da idanunsu na hagu, a kansu ko wani jan kyalle ne a ɗaure. Wani ƙarin mamakin har da mata. Kowannensu ya turɓune fuska kamar ba su taɓa sanin an halarci wani abu wai shi dariya ba. Na yi nasarar tantance yanayinsu da shigar da ke jikinsu ne sakamakon wani jan haske da ya mamaye ɗakin. A nan fa tsoro da firgicin da nake ciki suka rikide zuwa mamaki. A raina na ce, waɗannan mutane sai ka ce 'yan mafiyan da muke kalla a wasan kwaikwayo? Wai wannan wace irin masana'anta ce? Kuma me suke sarrafawa? Me yasa suke yawan amfani da jan launi? Har muka wuce zuwa wani babban ɗaki da ya fi wanda muka fito girma, mutanen da ke cikin faffaɗan ɗakin nan ba su tanka mana ba. Sai dai zare idanu da suke suna tanɗe baki kamar tsofaffin mayu. Shigar mu babban ɗakin ke da wuya, na hango wani kakkauran mutum daga can nesa a zaune akan wata jar kujera. Ga wani kaskon ƙasa a gabansa. Mutumin yana da tsayi irin na samudawa. Da na kalli mummunar fuskarsa kuwa sai na tunanin ba zai rasa alaƙa da jinin Hamana ba. Shi ma dai kamar waɗancan mutanen, sanye yake da jajayen kaya, sai dai shi ya ɗaura baƙin ƙyalle a kansa. Fuskarsa ko babu annuri ko kaɗan. Alhaji Muntaka ya mun umarni da na zauna, ba musu na zauna. Don kuwa sai hangame baki nake kamar dolo, ganin abubuwa da ɗabi'un da suka sha bamban da na mutanen duniya ta. Alhaji ya risana kamar zai yi sujada, ya fara wasu surutai kamar haka. Lam lam ya lam, eku yam lam lam. Ban san me yake faɗa ba, sai dai na fuskanci kamar gaisuwa ce yake kwasa, idan na yi la'akari da irin risanawa da ya yi. Elam elam. Mummunan mutumin ya maida masa da amsa yana karkata kai daga hagu zuwa dama, alamar yana amsa gaisuwan ne. Sai bayan wannan lokacin Alhaji Muttaka ya ɗago yana gyara zamansa tare da tankwashe kafarsa yana sunkuyar da kai. Ya ce, mai girma Fanfakau, wannan abokina ne, yana cikin matsanancin hali na rashi ga iyali. Shi ne na ɗauko shi na kawo shi nan don a taimaka masa. Duk yana yin zancen ne cikin tausasa murya. Ba damuwa, amma ka yi masa bayanin dokar mu? Ya faɗi cikin sautinsa mai kama da kukan jaki. Na yi masa a taƙaice mai girma Fanfakau, kuma ya amince zai bi dokar duk tsaurinta. Wanda ake kira da Fanfakau ya kalle ni, fuskarsa ba annuri. Ya ce, namijin duniya, ka sani ita wannan harka tamu idan an shigo an zo kenan shiga sojan badakkari. Kuɗi kake so ko mulki ko damar faɗa a ji? Ya tambaye ni, cikin rawar baki na ce, kuɗi nake so. Su na fi ƙauna sama da komai a yanzu. Na amsa masa cike da fargaba da ta yashe dukkanin nutsuwata. Za ka yi kuɗi, za ka yi kuɗi, kuɗi za su shaida ka yi su, jama'ar gari ma za su shaida. Wannan zance ya maido mini a matsayin amsar maganata, sannan ya sake cewa, kafin nan, wa ka fi ƙauna a cikin iyalinka? Cikin rawar baki na ce, mahaifiyata, domin ita ce gatana. To jininta za ka sadaukar ga ekunmu na tsafi. Zancen sai ya zo mini a bazata. Hakan ya sa na zabura na miƙe tsaye a gigice ina faɗin, tsafi? Wa iyazu billah, ba zan iya shirka ba. Tabbas za ka mutu, Fanfakau ya faɗa yayin da Alhaji Muttaka yake jan riga ta alamun na zauna. Ya ce ai masa afuwa ranka ya daɗe, zai amince. A nan yake mini bayanin idan ban amince ba, to babu shakka ba zan bar wajen a raye ba. Shi yasa tun farko ya faɗa mini cewa masana'antarsu tana da doka. Da ka amince za ka yi aiki da su, to fa babu gudu ba ja da baya. Idan kuma har ka sassaɓe linzamin dokin tafiyarka, zai yado ka ƙasa ya tattaka ka. Zaɓi ya rage naka. Kai ko ita, dole sai uku ya sha jinin ɗaya daga cikinku. Mudassir, Haris, Aliyu da Rabi'u, wa zai kula da su idan ka sallama rayuwarka? Zuciyata ta jefo min tambayar. Ganin bani da wani zaɓi ya sa a tilas na amincewa buƙatar su. Suka nemi hotonta na nuna musu a waya. A gaba na Fanfakau ya shafa ta yayin da yake karanta wasu surkulle. Sai ga wani farin haske yana fitowa daga cikin waya yana shiga kaskon da ke gabansa. Numfashi na ya fara barazanar ɗaukewa. A lokacin ne aka miƙo min wayata suna bushewa da dariya. An gama, Eku yana godiya. Za ka ga sakayya ba da jimawa ba. Daga nan muka bar gidan duhu jikina a mace. Komawa ta ke da wuya na tarar da gawan mahaifiyata. Iyalina sun kewaye ta suna kuka cike da alhinin wannan mutuwa ta farar ɗaya. Na sha kuka sosai har idanuna suka kumbura. Duk cikin iyalina babu wanda ya san dalilin kukana. Daga ni sai mahalicina da ya fi sanin abin da yake daskara a cikin tsokar zuciyata. Haka matata Salamata ta yi ta rarrashi na, mutane sai zuwa gaishe ni suke. Ana nusar da ni akan yadda da ƙaddara, Har ana faɗa mini cewar ita mutuwa rigar kowa ce, kuma shi ajali idan ya yi kira ko ba ciwo sai a tafi. Ba su san cewa ni ina kukan nadama abin da na aikata wa mahaifiyata ba ne. Ina tuna irin ƙaunar da ta nuna min tun ina ciki har zuwa girman nan nawa da kuma irin sakayyar da na yi mata. Ko a lokacin da na gama shiri na zan je gidan Alhaji Muttaka don zuwa masana'antarsu, sai da na leƙa ɗakinta na sanar da ita. A take ƙwaƙwalwata ta yi mini tariyar kalamanta a lokacin. Allah ya tsare mini gaba da bayanka, ya kau da idon maƙiya a kanka. Allah ya azurta ka da gaggawa. To sai ga arzikin ya kusanto bayan mintuna ƙalilan da gama roƙawarta, amma ba da ita za a ci ba kamar yadda na yi fata. Sai a lokacin na hango kuskure ɗaya a addu'arta. Shi ne yadda ta tashi roƙa mana arzikin, ba ta ce na halal ba, sai ta ce da gaggawa. Babban tashin hankalina shine sadaukar da ranta da na yi. Ta yi sila kawo ni duniya, ta yi sila zama na wani abu a duniya. A maimakon na mai da ita maɗaukakiyar uwa a duniya, sai na sila raba ta da duniya. Kai jama'a, to kai da me ma za a kira ka? Kai a shaiɗanin ma gawurtacce ne. Uwa, uwa fa. Ta, to Allah na tuba, wani irin hukunci ma na alƙalin zai yanke mishi? To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.